Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda bayan ya fito wanka bai ga Kare ba, shiryawa ya fito a hanyar corridor ya ci karo da Shazma. Tana ganin shi ta hango blue eyes ɗin shi wanda ba kowa ke gani ba. Tsayawa tai tana ƙare mai kallo. Gabanta ne wani irin mugun faɗuwa ta yi baya tare da riƙe ƙirjinta. Ƙarasawa ya inda take tsaye. "Shazma, lafiya? Me ke faruwa? Please tell me." Jiri ne ta je yana ƙoƙarin ɗaukar ta, inda ta sa hannayenta tana riƙe kanta ta tafi za ta yi ƙasa. A hannunsa ta faɗi daidai lokacin da Kare ta taho corridor ɗin. Cike da bala'i ta ƙarasa gabansu. "Me kuke anan? Allah ya kama ka?" Ta faɗa tana tafi. Wani irin kallo ya watsa mata wanda ya sa take ta shiga taitayinta. "Ɗebo ruwa maza maza." Surar Shazma ya da sauri ya yi hanyar room ɗinsa. Ganin abin da ke faruwa ya sa ta kwala ma Inna Wuro kira. Da sauri Inna Wuro ta zo. Dan ta ji lokacin da Shahid ke wa Kari ihu. "Ki kai masu ruwa," ta faɗa ta wuce ba tare da ta tsaya ɓata lokaci ba. Direct ɗakin sa ya kai ta ya kwantar da ita kan bed ɗinsa. Kallon ta ya tsaya yi a matsayinsa na doctor. Rasa abin yi yayi sai ido da ya sa mata. Inna Wuro ce ta shigo da ruwa a robar faro. Da sauri Shahid ya tashi ya karɓa. Ya yayyafa mata, tashi ta yi da sauri a tsorace tana kallon Shahid. "Sannu Shazma," suka faɗa a tare shi da Inna Wuro. Da sauri Shazma ta fara ƙoƙarin tashi don fita. Shahid ya maida ta. "Rest for a while, za ki iya fita in kin gama." Tashi yayi ya fita inda Inna Wuro ta zauna kusa da ita. "Shazma, lafiya? Me ke damunki? Ko baki da lafiya ne baki faɗa mana ba?" Girgiza kai Shazma ta yi. "No, lafiya ta ƙalau. Ni kan mu je falo, kin san Daddy ya ce a koma." Ƙoƙarin tashi ta yi, da ƙyar Inna Wuro ta lallaɓa ta har ta koma ta zauna. Ita kuma ta fito zuwa nan falon, muryar Hajiya Karima ne ya karaɗe ilahirin falon. "Alhaji cewa yana kawo ta, in ya so ku sa rana a ɗaura aure mu huta ka." Mamaki ne ya sa kowa a falon ke kallon ta. "Yaya hakan? Ai ba zai yiwu ba, haƙuri zaki ki koma da ita. Insha Allahu a satin nan sai a turo." Momi ta faɗa don ta san halin 'yar uwar tata. Ita kuma ba ta son abin nan, shi yasa ta dakatar da ita. Da ƙyar dai aka shawo kan Hajiya Karima ta haƙura ta yarda akan za a turo zancen auren. Duk wannan zancen da ake, ran Zaina in yayi dubu ya ɓace. Ta ɗau alwashin salwantar da abin da ke cikin cikin Kari, don ba za ta iya bar ma Shahid ba. Tashi kowa ya da abin da ke ran shi, inda Shahid direct ɗakin shi yayi. Inda ya tarar da Shazma na ta bacci abinta, hankalinta a kwance. "Inna Wuro, ina Shazma? Ban ganta ba." Nuna mai hanyar ɗakin Shahid ta yi, mamaki ne ya kama shi. "What is Shazma doing there?" Shiru yayi ya nufi ƙofar. Isarsa ta daidai lokacin da Shahid ke rufa ma Shazma blanket. Take ya cika yi tatil da kishi. Ƙarasawa ciki yayi ya fisge. "Me kake mata?" Da ƙarfi ya faɗa. Kallonsa Shahid ya tsaya yana yi. Ganin idonta a rufe ya sa Sa'al ya gane cewa bacci take. Shi ma Shahid mai da dubansa ga Shazma yayi. Ganin baccin nata na mata daɗi ya sa ya ja hannun Sa'al suka fice waje. Sa'al na ƙoƙarin ƙwata ya sa hannunsa ɗaya akan lips ɗinsa. "Shh, do not disturb her." Sai da suka je inda ba kowa tukunnan Shahid ya saki hannun Sa'al. "What do you mean by that question da kai man a baki?" "Eh, ban gane me Shazma take a ɗakin ka ba. Me kake mata har kake rufe ta?" Shahid murmushi yayi tare da girgiza kai. "Since yaushe ka fara damuwa da abin da nake wa Shazma a gidan nan?" Murmushi shi ma Sa'al yayi. "Since the day I fell in love with her." Wani irin faɗuwar gaba Shahid ya ji, take fara'arsa ta ɗauke. Ya kai masa Sa'al cafka. Take idanunsa suka sauya zuwa wani yanayi. Sa'al zaro ido yayi cike da tsoro ke ƙoƙarin ƙwatar kansa. Tunda Shahid ya shaƙe sai ya sama da shi sai da ya raba shi da ƙasa. Da gudu sauri sauri ta zo ta fisge Sa'al, wanda ya faɗi ƙasa warwas yana tari kamar ransa zai fita. Yana kallon sa da ya riƙe Shahid gam. Idanunsa jawur suka yi inda yake sauke ajiyar zuciya. Sa'al kuwa tsabar tsoro su mai waye a gun. Sai da ta samu Shahid ya koma normal, ta kamo kan Sa'al wanda ta ɓace tare da shi zuwa ɗakinsa. Take ta goge faɗansu da Shahid gaba ɗaya. Fitowa ta yi cike da takaici kan abin da ke faruwa. "Na yi ƙoƙarin controlling ɗin shi, but me yasa har yanzu na kasa sauya masa komai game da Shazma?" Riƙo hannunta da aka yi ya katse ta. "Me yake faruwa da ni? Me na kusa yi?" Murmushi dai tana kallon shi. "A hankali za mu fahimci komai, amma ka yi ƙoƙarin daina fushi ko da an ɓata maka rai, saboda gadon mahaifinka da kyau akan zuciyarka." Shigewa ya yi ciki ya barta a gun, yayin da ta ci gaba da tunanin next plan ɗinta akan Kari. Masarautar Maitun. Ƙara ne ya karaɗa ilahirin garin, yayin da dukkan wanda ke cikin garin ke ƙoƙarin isa fada. Cikin fadan kuwa, Safwana ce ta kasa tsaye ta kasa zaune. Omid ne ya zo durƙusa gabanta. "Duk inda za a ga Gimbiya Sahima, na duba babu alamunta." Ƙwace abin hannun bayanta da ke mata fifita ta yi, ta yi watsi da su tsabar ɓacin rai. Sa hannayenta biyu ta yi a wuyan Omid ta ɗago shi. Idanunta sun yi jawur saboda ɓacin rai. Da ƙyar Gobir ya ƙwace shi. Ya zama dole a nemo man ita nan ba da jimawa ba. Take Omid da sauran 'yan uwansa fadawa suka fita don nemo ta.
Ta kasa tsaye ta kasa zaune, Gobir ne ya isa gare ta da sauri yayin da fada ya ɗauka. Gimbiya ta ɓata yayin da hayaniya ta kace me. Mu je ciki, hankaɗe shi ta yi. Ba inda zan je, idanun nan jawur bai taɓa ganin ta a hakan ba. Fita ya yi daga fadar, kansa ya yi zafi sosai kan abin da ke faruwa a garin. Duk inda ya gifta zancen bai wuce ɓatan Gimbiya Shazma, yanzu kuma Sahima. Yayin da wasu ke alakanta hakan da laifin Sarauniya Safwana, dan a ganin su ita ce sanadin, gashi har ɗiyarta ma ta ɓata. Garin gaba ɗaya ya haɗe ya yi duhu saboda ɓacin ran sarauniyarsu. Ganin yadda garin ke ƙara rikicewa ga tsawa, yasa kowace halitta da ke cikin garin ke neman wurin ɓuya. Dan Safwana ta fito daga fada da kanta don neman ɗiyarta, amma ina, labarin ɗaya ne. Duk inda suka je ba ta saƙo da lungu, ba wanda ya ganta. Gobir zaune yake gaban boka yana tunani yadda za su ɓullo ma lamarin. Duban farko suka gano ta. Kalla, yanzu take fita cikin ruwa. Gobir ya faɗa yana nuna wa boka. Yanzu ya za a yi? Boka ya tambaya. Shiru Gobir ya kalle sa yana tunani. Ba za mu bari Safwana ta san inda take ba. A yanzu ma ka tura saƙonni ga bokayen garin nan. Sanin Gimbiya Shazma na can. Ba ma son ta san inda suke, daga ita har 'yarta. An gama. Boka ya faɗa sadda ya ci gaba da abubuwansa na tsafi. Gun Safwana kuwa har ta yi sanadiyar mutuwar bayi uku saboda tsananin ɓacin rai da burinta bai cika ba. Ɓacin ranta bai wuce bata ga 'yarta ba. Sosai abin ke damunta. Sabir wan Sahima yana kwantar da abubuwan yana bata baki akan za a ga 'yar uwarsa. Omid kuwa da yake ya san komai bai damu ba, ko ya tada hankalin shi, yana dai neman ta ne saboda aikin shi ne.